Ba mu buƙatar tallafin gaggawa daga IMF, inji Wale Edun. Ministan Kuɗi da Tattalin Arzikin Ƙasa, Wale Edun, ya bayyana cewa a halin yanzu Najeriya ba ta da wani shiri na neman tallafin kuɗi daga Asusun Ba da Lamuni na Duniya wato IMF. Edun ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin taron ministocin kuɗi na Afirka, wanda aka gudanar a lokacin taron shekara-shekara na IMF da Bankin Duniya a birnin Washington na ƙasar Amurka. Dalilan da suka sa Najeriya gujewa bashi. Ministan ya nanata cewa gyaran fuska da aka yi wa tsarin tattalin arzikin ƙasar a cikin shekara 2 da suka gabata ya fara haifar da ɗa mai ido. Ga wasu daga cikin muhimman hujjojin da ya bayar. Inganta manufofi. Gyare-gyaren sun dawo da karsashi da martaba ga manufofin tattalin arzikin Najeriya a idon duniya. Sai kuma dogaro da kai. Najeriya ta fi ba wa tsarin kasuwa fifiko maimakon takurawa farashin canjin kuɗi da na man fetur da ƙarfin iko. Sai kuma juriya. Waɗannan matakai sun taimaka wa ƙasar wajen tunkarar matsalolin tattalin arziki da suka addabi sauran ƙasashen Afirka. Kira ga sashen duniya. Duk da cewa ya ce Najeriya tana da juriya, ministan ya buƙaci ƙungiyoyin kuɗi na duniya da su hanzarta fitar da tallafin dala biliyan 50 da aka yi alkawari domin tallafawa sauran ƙasashen Afirka da ke cikin mawuyacin hali. A cewarsa, yayin da Najeriya ta gina katangar kariya ta hanyar sauye-sauyen cikin gida, da yawa daga cikin ƙasashen nahiyar na fuskantar barazana kuma suna buƙatar tallafin gaggawa daga waje. A ƙarshe, ya jaddada cewa dogaro da tsarin kasuwa ya taimaka wa Najeriya wajen samun daidaito ba tare da samun tangarɗa mai girma a harkar kasuwanci da tattalin arziki ba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku, daga SK Press.